Bismillahirrahmanirrahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na 7. Tus tus ta ji sau biyu, wani kalan ware idanu ta kafin idanunta su yi wani kalan juyewa sama. Sai bayan lu za ta zube ƙasa. Da wani kalan sauri mai ya taro ta. Hakan ya sa ta faɗa jikin shi a sume. Wani kalan sanyi ya ja jikin shi asalin cikin ɓargon ƙashin jikin shi da tunda yake ko da ya zama Russia ma da Alaska bai ji kalan irin sanyin nan a jikin shi ba. Banda Hajiya Maryam, wannan yarinyar ita ce yarinya ta biyu da ya taɓa riƙewa kuma ta taɓa shiga jikin shi. Tun daga kan guntayen hawayen da ke gefen idanunta yake kallo har zuwa kan ƴan ƙaramar doguwar fuskar da brown skin nata ke wani shining kamar bota da aka narka. Ɗan ƙaramin bakinta ya ƙara ja kamar wacce zazzaɓi ke shirin kamawa. Goshinta da gashi ya cika sun kwanta, ga uban zuban da ya keto mata a goshi sai suka yi lub lub. Hakan ya yi mata wani kalan kyau. Idon shi ya ɗaura a kan ƙaton pimples ɗinta da ya fito mata a tsakanin giranta guda biyu da ya sa ta yi wani kalan kyau zuwa guda ukun da suka fito mata a kumatu da suka mata wani bala'in kyau. Ya sake mai da idon shi kan ɗan ƙaramin bakinta da suka yi wani irin ja kamar ta shafa basilin. Wani kalan limshe ido ya yi da bala'in sauri dan abin is so how. Ko Hajiya Maryam bai taɓa ji ya taɓa tsayawa ya mata wannan cikakken kallon da ya ma yarinyar nan ba, kuma bai ma san me yasa yake mata kallon nan ba. Abu ya ji yana mai yawo a jiki kamar tafiyan tsutsa. Da sauri ya rutsa idanu, sai kuma ya buɗe idanun shi da sauri ya kai hannun shi kan goran ruwan da ke kan tabul ɗin, ya buɗe goran da sauri ya kai duka ruwan saman fuskanta yana kallon fuskan. Ya ɗaga goran ya shiga juye mata ruwan. Wani kallon nishi Yasmin ta yi dan ruwan akwai sanyi sosai, hakan yasa ya tsayar da kwarara mata ruwan. Ya mai da goran ya aje kan tabul yana kallon fuskanta ba tare da ya saki kafaɗarta ba. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka mata dishi-dishi, ba ma ta gani da kyau, idanuwanta na sauka kan wani kalan kyakkyawan mutum da ke nan kamar baƙin balarabe. Ga lips ɗin shi jajir yana kallon ta shi ma cikin yanayi na asalin wacce bata gama farfaɗowa sosai. Sai kuma kawai ta fashe da wani kalan kuka ta ƙarasa buɗe idanunta tas tana kallon shi. Yadda take kuka kamar irin ƙaramar yarinyar nan da bata da wani dama da ya rage mata a duniya. Hawaye na bulbulowa ta gefen idanunta. Wani abu ne ya ji ya taɓa mai zuciya ganin yadda take kuka. Da wani kalan sauri ya ɗauke kanshi cikin kakkausar murya da ke nan a bit kam ya ƙarasa ya ce, "Ke tashi, tashi daga jikina." Make mai kafaɗa Yasmin ta yi ba tare da ta ko motsi ba. Hakan ya sa da sauri ya jiyo da kanshi ya kalle ta kamar yadda take kallon shi. Shi bai ma taɓa ganin ƙarfin hali haka ba. Tana kuka sosai mara ƙara tana kallon shi. Haɗa giran sama da ƙasa ya koma sak babulo ɗin shi ya ce, "Tashi daga jikina." Make mai kafaɗa ta yi tana kallon shi cikin idanu ƙyar ba ta ko ƙyaftawa. Ƙwayar idanunta ya kalla yadda ya gyara murya, sai ga idanun sun jiƙe da hawaye sosai. Sake jin wani abu yayi na mai tafiya a jiki, da sauri ya ɗauke kai ya baya da kujeran da yake kai zai tashi. Hakan ya sa Yasmin ta yi maza cikin kuka ta yunƙuro. Ɗaura kanta ta yaƙije shi saboda tsananin buƙatar kulawarsa da take. Ta ce, "Wallahi ni ma sai ka kashe ni. Ban ga amfanin rayuwata ba, ƙannena sun mutu. Wallahi sai ka kashe ni, bara ka tafi ba." Ta ci gaba da bubbuga mai kanta a ƙirjin shi. Bai taɓa ganin mutumin da baya tsoron shi ko shakkar shi ba irin yarinyar nan. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ɗaga ni ko na ɗauki bindiga na kashe." Cikin kuka a hankali ta yunƙura za ta tashi daga jikin shi da ya mutu sosai, karaf ta tsaya saboda yadda gashin ta ya maƙale a jikin boturin jikin rigar shi. Ba ƙaramin zafi abin ya mata ba, da sauri cikin kuka ta ce, "Wash." Ta kai hannunta da sauri za ta ɗaura a kan ƙirjin shi, cikin ɗan tsawa ya ce, "Kar ki sake ki taɓa ni." Tsayawa ta yi cike da gajiya da komai na duniya ta ce, "To ka cire mini." Ɗan kallon kan nata da ke saitin ƙirjin shi yayi ta yadda gashin yayi ya babbaje a kan botur ɗin rigar. Tsaki yayi kaɗan tare da yatsa na fuska. Ya kai hannun shi a hankali kamar mai tsoron taɓa gashin nata ya ce, "Look at her dirty hair, ƙazamiya." Cikin kuka ta ce, "Eh na ji, amma dai ina da imani kuma ban taɓa kashe kowa ba." Wani kalan kuka ne ya ci ƙarfinta mai bala'in ƙara a lokacin da ta tuna da ya kashe Nana da Farida yanzu. Kasa taɓa gashin nata yayi a hankali ya duƙo da kanshi ƙasa yana kallon yadda take kuka. Ta rintsa idanunta gam tana kuka mai taɓa rai. Har harshenta yake hangowa jajajir saboda yadda take kukan. Wani abu ya ji ya tsaya mai a rai yadda take kukan nan. Shi bai ma taɓa jin tausayin wata ba, bai ma jiga jin wani emotion ba. To me ke damun shi? Ji ta kamar ana kallon ta, hakan yasa ta buɗe rinanin idanuwanta cikin kuka karab suka haɗa idanu. Sai da gabanta ya faɗi shi ma haka, da sauri ya ɗauke kai tare da kai hannun shi da sauri ya cire gashin daga cikin rigar shi. Da sauri ya ƙarasa cirewa cikin fushi ya ce, "No, get off." Tashi ta da sauri tana kuka, shi ma ya miƙe tsaye ya haɗe rai tare da jawo durowa ya ciro bindiga. Ya ɗago kan shi ya kalle ta. Ya saita bindigar saitinta ya ce, "Kin ce na harbe ki ko?" Yana mai kai ta cikin kuka ta ce, "Eh." A hankali yana kallon ƙwayar idanunta ya matso dab da ita tare da ɗaura bindigar akan goshinta. Lamshe idanuwanta ta yi da sauri tana wani kalan nishi. Hawaye yana fitowa ta gefen idanunta, ta sadakar kawai harbe ta zai yi da bindigar. Wani kalan ƙara ƙara cikin ƙashin nata ta ji ƙaran, bata san sanda ta kurma wani uban ihu ba. "Wayyo Ammi, na mutu." Jikinta ko ina rawa yake. Wani kalan murmushi ne ya kubce mai daga baki yana kallon yadda ta zare, ya girgiza kai ya sauke bindigar nasa ƙasa a hankali ya ce, "A haka ake mutuwa ko?" Ta tsaya ta ɗan zaro idanu sai kuma ta kalli kanta, ita wallahi ta ɗauka ta mutu.
Hannunta ta kai ta shafa saman goshinta inda ya ɗaura bindigar, ta lakato ta dawo da shi gaban idanunta ta ga ko akwai jini. Ta ga babu komai, hakan yasa ta ɗago manyan idanuwanta ta kallai. Wani kalan ɗan iskan kallo ya mata sannan ya wuce ya fara tafiya. Zai hanyar ƙofa kamar wanda aka ce dole ya yi magana ya ce, "Your sister are alive." Wani kalan zaro idanun da ta yi ta kalle shi, da sauri ta bi bayan shi ta ce, "Da gaske?" Ko juyawa bai yi ba balle ya kalle ta, but haka nan ta ji kawai ta yarda da shi tunda ya ce mata suna raye. Ganin ya kai ƙofa yasa da sauri ta ce, "Don Allah ka maida ni wajen su." Cak ya tsaya, hakan yasa ita ma ta tsaya da sauri ba tare da ya juyo ba. Cike da gadara ya ce, "Wannan shine punishment ɗinki." Cikin wata kalar sanyin murya kamar marainiya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka yafe mini." Wani kalar juyowa ya zuba mata manyan idanuwan shi, da sauri ta koma baya ta sauke kanta ƙasa da sauri. A natse ya ce, "Ba zan yafe miki wannan kuskuren da kika yi ba." Juyawa ya zai buɗe ƙofa, hakan yasa da sauri Yasmin ta ce, "Ni kuma za mu yafe maka duka abin da ka mini da ƙanina." Har ya sa ƙafa ya fita ya tsaya cak, juyo da fuskan shi ya kalli wani ɓangaren ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. A hankali ya ce, "To me yasa?" Matsowa kusa da shi ta kaɗan ta ce, "Saboda you are good person da bai da ko." Wani kalan juyowa mai yayi kamar zaki da ya sa magana ya makale a bakinta, ta zaro idanu a ɗan firgice kafin a bala'i tsoro ta ce, "Ka yi haƙuri." Wani kalan juyawa mai ya yi ɗakin a zuciya tare da rufo mata ƙofa. Ɓangaren su baba kuwa, baba da ke wajen aiki har su Ami da ke gida babu wanda ya rintsa rana dan sai da dare Ami ta burkice sosai, bata yadda an yi kidnapping yaranta ba sai da dare. Dare yayi ta ga yara duka ba su dawo ba, sannan ta yarda kenan an ɗauke su. Yadda take kuka sosai sai da Baffa ya fita ya kira wani likitan anguwansu ya zo ya mata allurar bacci sannan suka samu ta yi bacci. Shi ma baba da ke station bai yi bacci ba sai da ya suma da direba ɗaya cikin direbobin, har sai da su Aliyu suka fito da shi daga ɗakin. Amma direbobin nan sun ƙi magana ganin yadda ya sumar da yaran su kuma yake fushi yasa suka gane Pablo ya ɗauki wani abu nashi. Alamu kenan na nuna sun kusan fita. Hakan yasa suka ƙara dake ransu suka ƙi ba da kowane irin information da su bar ƙungiyar nan da ke ba su mahaukacin kuɗi da ba su taɓa samun irin su a rayuwa ba, gwara su mutu a police station ɗin da su ba da information akan Pablo. Wuraren ƙarfe 7:15 na safe baba na zaune kan dogon kujerar shi ya lumshe idanu, hannun shi riƙe da wayar da babu abin da yake sai fatan Allah ya sa Pablo ya kira shi. Aliyu zaune gefen shi da ya damu sosai, wayan hannun nashi ya ƙara, hakan yasa da sauri ya buɗe wayan. Hannun shi har rawa yake sai ga bidiyo. Yasmin ce ta fara ƙoƙarin karatu sai da Farida da suke bayan ta ita da Nana sun kankame ta, ta fito ta karɓi takardar ta fara karanta abin da ke jikin takardar yadda ta fashe da kuka a ƙarshe. Yaran sun yi zuru-zuru kamar sun yi shekara a hannun criminal. Kusan sau 10 baba ya kalli bidiyon sannan ya kalli Ali ya bashi wayan ya ce, "Sake kira min lambar." Dialing number Ali ya yi kamar tsafi number ya ringing, ɗauka aka yi da sauri baba ya karɓi wayan ya ce, "Hello Pablo." Dan ne ya magana ya ce, "Oga is unavailable, ya riga ya maka kiran da zai maka, ka yarda da ni har abada oga ba zai ƙara kiran ka ba kuma." Ajiyar zuciya baba ya sauke a hankali ya ce, "Hope my children are fine." Da sauri dan ya ce, "Ina zaton haka." A hankali baba ya ce, "Zan saki kayan ku yanzu nan ba da jimawa ba, amma shipment ɗin zan fara saki sai na ga yara na zan saki direbobin ku." Ɗan murmushi kawai dan yayi kaɗan ya ce, "Deal namu direba ne da kayan mu. Oga baya karya alƙawari nashi, za a kai shipment namu trailer park a ajiye, za mu zo mu ɗauka." Dan na magana ya katse wayan. Baba ya wani kalan furzar da ajiyar zuciya, abin na mai kamar ba shi ba. Bai taɓa sanin akwai abin da zai iya faruwa sa ya compromising any case ba zai yi. Buɗe idanuwan shi a hankali ya kalli Ali ya ce, "Ka je ka fitar da yaran can ku ɗauki motoci ku kai inda suka ci." Da sauri Ali ya ce, "Direbobin fa?" Lamshe idanu baba ya ce, "Sai na ga yara na tukunna." Ajiyar zuciya Ali ya sauke ya wuce kawai ya fita. Wato baba akwai taurin kai. Shi ba zai iya magana ba, ogan shi ne, he must obey abin da ya ce, amma har cikin ran shi ya so baba ya saki komai nashi. Samun yaran shi yayi su duka waɗanda suka iya jan motocin, aka kwashi motocin aka tafi da har zuwa tifa garage ɗin aka yi parking. Tsayawa suka yi suka shige cikin mutane amma suna kallon wanda zai zo ya ɗauka. Baba na zaune a ofis wayan yayi ƙara, da sauri ya ɗauka cikin kakkausan murya dan ya ce, "Ka kira yaranka ka ce su bar wajen nan kafin oga ya canza shawara." Duk ya kashe wayar da sauri baba ya kira Ali ya ce su bar wajen dan dole suka tare keke napep suka shiga suka bar wajen. A ɓangaren mai kuwa fitowar shi daga wanka kenan yana ɗaure da wani short towel a ƙugun shi, ga wani ƙarami a hannun shi yana tsane kanshi. Ɗan wasa ƙofa aka yi sai da ya ƙarasa kan kujera da ke ɗakin ya zauna sannan ya ce, "Shigo." Shigowa da ne ya cike da girmamawa ya ce, "Sir, mun yi agreement shipment ɗin komai lafiya lau, sai dai bai saki direbobin mu ba." Ɗan gajeren murmushi Mahir ya saki sannan ya yi crossing ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da ajiye ƙaramin towel ɗin a gefen shi sannan ya ɗago kai ya kalli Dan ya ce, "Ka sa Wike ya saki yara guda biyu ku kai su inda kuka ɗauko su, a babbar a nan." Yana mai kai Dan ya ce, "Yes sir." Juyawa ya fita daga ɗakin. Farida da Nana na.
Na zaune a ɗaki kamar marayu, idanun sun kumbura kamar babu komai. Wike ya shigo da yaran shi da suka rufe fuskokinsu, yana dariya ya ce, "Hip hip hurray, time to go home children." Fashewa da kuka Nana ta, Wike ya mata wani mugun kallo ya ce, da bakinta kamar na kifi, ke ɗauke ta kafin na buga mata bindiga ta sume. Mu tafi. Da sauri Farida da ke sanye da hijabin Yasmin ta ɗauke ta tana leƙen ƙofa, ganin bata ga Yasmin ba sai kuma ta yi tunanin ƙila tana mota. Wani kalan baƙin yadi Wike ya sa mata a fuska, ya sa ma Nana, sannan aka kama hannunsu aka fita da su. Faduwa kawai gaban Farida yake, Nana sai kuka take tana ji aka saka su a mota. Bata sake sanin inda suke ba sai tafiya suke yi, hankalinta ya ƙi kwanciya. Ita bata san iya daɗewan da suka yi a mota ba, amma aƙalla sun kai awa ɗaya, sannan ta ji motar ya tsaya a wani waje, aka zara hulunan kansa aka buɗe ƙofa. Wike ya mata wani mugun kallo ya ce, "Ku sauka." Da sauri Farida ta juya ta kalli motar, ganin bata ga Yasmin ba yasa ta ce, "Ina anti Yasmin?" Wani mahaukacin kallo da Wike ya mata yasa ta sauka daga motar da gudu tana ɗaukar Nana a hannu. Ya ce, "Idan kin je ki gaya wa daɗin ku." Sannan suka ja motar da wani kalan bala'in gudu. Bayan da suke Farida ta da kallo, sai yanzu ta gane ashe a gaban makarantarsa suka aje su. Goya Nana ta a baya ta shiga tafiya da sauri da sauri, gudu gudu, don gani take kamar za su ƙara zuwa su ɗauke su kafin ta je gida. Ci gaba da tafiya ta yi don ba su da nisa sosai daga makaranta zuwa gida. Daga Baffa, Baba da Baba Ƙarami da Aliyu sai police suna tsaye a ƙofar gida, don yanzu nan Baba ya dawo tare da Aliyu, bai ma iya shiga cikin gidan ba. Kamar daga sama ya ji an ce "Baba", da sauri ya juyo, hango Farida ya goye da Nana tana gudu kamar mahaukaciya da wani kalar sauri. Daga shi har su Baffa suka yi kanta yana zuwa, Farida ba ta yi wata wata ba ta faɗa jikinsa sai kuka. Baffa kuma ya karɓa Nana daga bayanta. Ɗago Faridan yayi daga jikin shi, bakin shi har rawa yake, ya ce, "Ina Yasmin?" Sake rushewa da kuka Farida ta yi jin tambayar da Baba ya mata, ta ce, "Ni ma ban sani ba Baba." Ganin yadda ake kallon su kan layi dan mutane suna wucewa yasa Baffa ya ce, "Mu je gida tukunna." Gida suka wuce, Amina zaune a tsakar gida akan tabarma, ta buga tagumi, ga tuwo a gabanta amma ta kasa taɓawa, babu abin da ya shiga cikin ta tun jiya. Tun abu da ƙofa ya sa hankali ta ɗago kanta. Nana da ke hannun Baffa wani kalan durowa ta yi kamar wacce ta yi shekara bata ga mamanta ba, ta wani kwasa da gudu ta ce, "Ammi oyoyo." Da wani irin zallan mamaki Ammi ke kallon Nana, bata san lokacin da ita ma ta taho da sauri tana zuwa. Wani kalan rungume Nana ta tana kuka, ita ma Farida ta taho da sauri, Amma ta haɗa su a jiki ta rungume, kowa ya tsaya yana kallon su, abin gwanin tausayi. Sakin sa Amma ta ɗago kanta tana leƙa wuraren gate, ganin bata ga Yasmin ba yasa ta dawo da kanta ta kalli Farida ta ce, "Ina Yasmin?" Shiru Farida ta tana kallon fuskar Ami, ta kasa magana, hakan yasa Amma ta ɗaga kanta a hankali ta zuba ma Baba wasu kalan idanu, sai kawai ta sake fashewa da kuka, ta kankame su Farida da Nana a jikinta, su ma suka fashe da kuka. Ita ma yaya zuwa ta zauna gefen ta tawo matsar kwalla ta ce, "Mu dai muna ganin jifa'i kala kala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah ka ba mu ikon cin jaraba wannan, ya Allah ka tsare Yasmin a duk inda take a duniyar nan." Juya baba ya ce, "Zo nan Farida." A hankali ta saki Ammi ta tashi ta bi Baba da ya shiga ɗaki. Tambaya ya mata ta bashi amsa tun daga farkon abin da ya faru har ƙarshe ta. A natsa Baba ya ce, "Kin ga fuskan ogan nasu da kyau?" Girgiza kai ta ce, "A'a ban gani ba, mutane uku na ga fuskan su, da wani baƙi mummuna da kuma 'yan sanda da suka zo makarantar namu." Shiru Baba ya kafin a natsa ya ce, "Zaki iya kwatanta su?" Girgiza kai ta hakan yasa ya shafa kanta kawai a natsa ya ce, "Sun muku wani abu?" Girgiza masa kai ta alamun a'a, sai kuma a hankali ta ce, "Baba me yasa ba su saki har da anti Yasmin ba?" Shiru Baba ya bai ce komai ba, sai can ya ce, "Ita ma za su sake ta. Je ki ki wanka ki ci abinci ki sallah." Gida ma Baba kai tai, Baba ma ya bata tausayi, duk kamannin shi sun canza. Daga gani bai yi wanka ba. Yana zaune a nan Baffa ya sallama ya shigo, wani kallo ya ma Baba a natse ya ce, "Ibrahim, dama duk nuna soyayyen da kake ma yaranka na ƙarya ne eh?" Baffa ya mai magana cike da tsananin faɗa da yasa Baba a hankali ya ce, "Mene yaya?" Cikin fushi Baffa ya nuna shi da yatsa ya ce, "Kada ka ƙara kira na da yayanka dan baka nuna mini na isa yaya a gare ka ba. Ka ba ma Pablo abubuwan su ka raba su rabi, yanzu gashi sun riƙe Yasmin, ko so kake su ɓata rayuwar yarinyar nan? Abin da kai ka kyauta kenan Ibrahim?" Hannu Baba ya sa ya kama kanshi tare da sauke kanshi a ƙasa. Dan kanshi kamar zai fashe. Ana neman 48 hours kenan, tsayin kwana 2 kenan bai yi bacci ba ko ya kulle idanuwan shi. Sai yanzu ya gane Aliyu ne ya gaya ma Baffa komai. Cike da damuwa ba tare da ya ɗaga kanshi ya kalle sa ba ya ce, "Yaya ka yi haƙuri." Cikin fada sosai Baffa ya ce, "Dukan ku a familin nan ni ne shugaban ku, kuma na ne ku gaba ɗayan ku Ibrahim. Na ce maka kai abu ba kai ba, ka ba su rabu abu, sun baka kai ma rabi, ai Fatima na can sun riƙe ta. Bari ka tuna faɗa maka, idan wani abu ya sami yarinyar nan." Baffa ya magana cike da tsananin ɓacin rai. "In har aikin nan naka zai zama haɗari akan rayuwar iyalina, ina nufin dukkan ku tas 'yan gidan nan, wallahi wallahi zaka bar aikin nan. Babu ruwana da cewa ka yi shekara da shekaru a cikinsa.
Dan sai ka bar aikin nan duka mu haɗu mu koma kasuwa. Kana ji na ko? Na fi son farin cikin Fatima da sauran yaranka akan aikin nan. Baffa ya nuna shi da hannu cikin mugun ɓacin rai ya ce, wallahi wallahi sai na yi fushin da ban taɓa yi da kai ba tunda iyayenmu suka kama duniya. Baffa ya juya fu ya fita daga ɗakin. Baba ya kai kusan minti 20 zaune a wajen ya kama kanshi da ke sarawa sannan ya ciro wayan shi. Namba Pablo ya dialing amma ba ta shiga, an ƙara cire ta daga kan network. Aje wayan yayi a gefen shi ya sake kama kanshi, daga bisani ya miƙe ya tashi ya fita daga ɗakin, ko kallon inda su Amma suke bai yi ba ya wuce ya fita. Aliyu ya masu Baffa sallama sannan ya bi bayan Baba da sauri yana zuwa ya shige mota. Baba ya ja motar suka tafi police station. Yana shiga parking yayi wajen parking sannan ya juyo ya kalli Ali da ke ƙoƙarin buɗe ƙofa ya fita. Hakan ya sa Ali ya tsaya ba tare da ya ce komai ba. A natse Baba ya ce, je ka sallame su tafi. Yana mai kai Ali yayi da sauri ya ce, alhamdulillah. Ya buɗe ƙofar ya fita da sauri ya mai da ƙofar ya rufe. Wani kalan dukan kujera Baba ya zuciyar shi na mishi zafi sosai kafin ya yi huci a natse ya ce, Pablo, ka ci nasara a kaina yanzu, amma mu je zuwa zan ci nasara a kanka. A ɓangaren Yasmin kuwa taɓa ƙofar ta da sauri tare da buga ta ce, don Allah ku buɗe ni ku komar da ni wajen ƙannena. Buɗe ƙofar ta ji an shiga ya hakan yasa ta koma baya da sauri ta tsaya ƙirjinta na dukan uku uku tana kallon ƙofar. Tura ƙofar aka yi aka shigo, wata farar mata ce kamar mashi wace matan ta shigo ɗakin. Tana sanye da wani lafiyayyen lace purple mai shegen kyau da ya ji duwatsu da fulawa. An yi ɗinkin riga da skirt, ba ta da wani ƙiba don yanayin jikin matar kamar na Ami. Matar na da bob sosai da ƙaton ass, tana riƙe da wani birkin bag wanda ake saidawa miliyan 15 13 ɗin nan. Da wani takalmin Chinese da duwatsu sama suka kasance diamond. Da wani ɗan ƙaramin mayafi da ta yana kanta da shi wanda babu ɗan kwali a kai, gashinta a gyare an yi fakin an zubo da shi har tsakiyar bayanta, sai ƙamshi take sosai tana ganin ta kaga kuɗi. Sun zauna Alaji. Yadda Yasmin ke kallon ta haka ita ma ke kallon Yasmin tun daga kai har ƙafa ta haɗe rai kamar bata taɓa dariya ba a rayuwarta. Wani wulaƙantaccen kallo ta mai Yasmin sannan ta juya ba tare da ta ce mai Yasmin ci kanki ba. Za ta koma waje da sauri Yasmin ta ce, Aunty please ki kai ni wajen ƙannena. Wani abu ne Hajiya ta ji ya tokare mata wuya saboda yadda ta ji muryar yarinyar da ke da bala'in daɗi gashi da sanyi mai bala'in ratsa zuciya kamar tana shagwaɓa. Jiyawa Hajiya ta yi ta mata wani mugun kallo kafin a wulaƙance kamar ta ga kashi ta ce, na miki gaba da wacce zaki aika. Da sauri Yasmin ta girgiza kanta ganin matan ba ta da mutunci, murya can ƙasa ce, ya haƙuri. Wani kalan tsananta kawai Hajiya ta ji ya shiga ranta, shigowa ta yi cikin ɗakin ta kai hannunta gaban rigar Yasmin cike da wani kalan wulaƙanci ta finciko ta ta jawo ta waje tana tafiya da ita. Suka fito daga ɗakin da sauri Yasmin ta shiga binta, bata wani damu da yanda take janta ba kamar baiwa dan ta ɗauka wajen sufari da za ta kai ta. Cikin wani babban falo ta ga Hajiya ta bullo da ita. Ga su nan zazzaune suna shan XTC. Ta tsakiyar su ta bi da ita zuwa wani babban kicin, tana shiga ta wani kalan jefa ta tsakiyar kicin ɗin sai da kanta ya bugu da bango. Ta koma baya da sauri tare da kai hannunta kan goshi. A hankali ta ce, wayyo kaina. A zuciya Hajiya ta ce, ki gyara kicin ɗin nan ta sannan ki dafa abincin da maza 55 za su ci. Yau ba zan kashe ko sisi wajen siyo abinci ba. Daga yanzu kin dawo mai mana gyara a gidan nan har sai ubanki ya gama ba mu abin da ke hannun shi. Kin yi kaɗan ki ce za ki rayuwa cikin salama a gidan nan. Ta juya a zuciya ta kalli su Nas da duk sun miƙe tsaye ta ce, ku tsare gaban kicin ɗin nan kar ta yi ƙoƙarin guduwa. Sannan ta sake juyawa ta kalli Yasmin da ke liliya goshinta da hannu da har ya kumbura ta ce, ba za ki fara abin da na sa ki ba. Yana mata kai Yasmin ta da sauri don haka nan ta ji Allah ya sa mata tsoron mata sama da kowa na gidan. Wucewa sama ta duk suna suka bi ta da kallo. A hankali Nas ya kai bakin shi sautin kunnen Wike da ke kusa da shi ya ce, kishi fa take. Da sauri Wike ya ce, wallahi na sani. Ai ta tsane ta ga kowace mace a kusa da inda Pablo yake. Murmushi dukansu suka yi suna dariya ƙasa ƙasa. Nas ya ƙara kawo bakin saitin kunnen Wike ya ce, jibi yadda take ma mutane masifa yanzu sai ta je wajen Pablo kaga ko taron kirki ba ta iyawa. Wani kalar dariya Wike ya sa hannu suka kashe da Nas. Ya kai bakin shi saitin kunnen Nas ya ce, be like say oga dey fuck her abi. She is so submissive to him. Wani munafikin dariya Nas ya ce, there's no doubt na only better sex ke sa irin mata like Hajiya su dinga maka biyayya haka. Dariya daga Wike har Nas suka yi. Wike ya ce, shege Pablo Escobar that nigga ina yin shi sau dubu wallahi. Nas ya ce, ni ma haka. Suka ci gaba da shan abin da suke sha suna kallon TV. Yana zaune a bakin gadon shi daga shi sai tawul da ya daura a kugun shi ga ƙarami a hannun shi. Ya ja gefen shi ya ɗora laptop a kan jikin shi yana tura wani email. Aka buɗe ƙofar ɗakin shi kai tsaye hakan yasa ya ɗago kan shi da sauri don babu wanda ya isa ya tura masa ƙofa. Ganin Hajiya ce yasa ya jim yana kallon ta, shi ya manta da ta gaya masa za ta dawo yau. Kusan sakan 20 yana kallon ta sannan ya ɗauke kan shi ya mai da idon shi akan laptop ɗin. Ɗan shi Hajiya ta yi ta da ƙofar ta rufe tare da yadda handbag nata a nan ƙasa da wani kalan sauri ta zo bata yi wata wata ba ta zauna a bayan shi ta wani kalan rungumo shi tare da kai hannayenta duka biyu ta gefen bayan shi ta kai zuwa cikin shi sannan ta ɗaura kanta akan kafaɗar shi tana shaƙar ƙamshin shi da yake cike da tsananin so. Ta ƙangame shi sosai ta ce, oyoyo my baby, ka kalle ni ka ɗauke kai ko kamar baka ji daɗi na dawo ba ko bayan na san you are so happy to see me, gashi nan duk ka rame saboda bana nan. Sai maganan tana ɗago kanta ta manna mai kiss a saje tana ƙara kallon fuskan shi ganin kamar ya ma ƙara wani kalan mugun kyau. Sake mai da kanta kafaɗar shi.
Ta yi tana kai hanci ta cikin wuyan shi, tana shakar kamshin shi tare da limshe idanu. Ta yi lamo a hankali ta ce, "Ba za ka kula ni ba, Pablo?" Ko motsi bai yi ba kuma bai kuma ture ta ba, ci gaba da aikin da yake yi. Hakan yasa ta ɗago idanunta, ita ma tana kallon email ɗin. Ba ta da damuwa akan Mahir, yasa bata taɓa zargin sa ba, saboda ta san ita kaɗai ce macen da ke rayuwar shi. Ganin wani cartel organization na Iran yake tura ma sako yasa ta mai da fuskanta wuyan shi. Tana ƙara ƙanƙame shi, tana son Pablo, tana son Pablo saye da ita kanta bata san iyakacin shi ba. Tana son yaron sama da rayuwanta. Kusan minti 20 ya ɓata yana aikin sa na ya rufe system ɗin. Da wani kalar sauri ta sake shi, ta dawo ta gaban shi a shagwaɓe ta ce, "Pablo, ba za ka kula ni ba?" Mai idanun shi ya zuba mata yana kallon fuskanta, hakan yasa ta yi wani kalan murmushi ta ce, "Come to mommy Joe." Ta wani kalan rungume shi tare da kamo hannayen shi ta ɗaura a bayanta, tana ƙara shigewa jikin shi tare da sauke ajiyar zuciya. "Na yi missing ɗinka sosai, baby na." Kusan 2 minutes suna a haka, murya ta ƙasa ya ce, "Can you let me go now?" Girgiza kai ta yi da sauri, a hankali ta ce, "Ya haƙuri, ƙara min one more minute. I have miss you sosai, baby na." Ta ƙirjin shi fek tana ƙara ƙanƙame shi sosai. Wurin 30 second ta ƙara a jikin shi sannan ya sa hannu ya ɗan ture ta ya miƙe tsaye. Ko kallon ta bai bai juya ya wuce ya tafi ɓangaren kayan shi. Ta bi shi da kallo kamar za ta haɗiye shi da ido. Bai wani jima ba ya fito sanye da tirikwata da baƙin wando a jikin shi. Yana wani kalan mahaukacin ƙamshi, kafan shi sanye da wani farin takalmi da agogon Rolex da ke ɗaure a hannun shi. Ya kalla saura minti 5 ya yi meeting ɗin da zai yi. Kwakwasa ƙofar shi aka yi, hakan ya sa a natse ya ce, "Come in." Buɗe ƙofa aka yi, Dan ya riƙe da iPad a hannun shi ya ce, "Sir, it's almost time for your meeting." Da sauri Hajiya da ke zaune a kan gadon shi ta ce, "Je, gashi nan zuwa." Ƙarasowa gaban gadon yayi zai ɗauki wayar shi. Da sauri ta ɗauke shi tana murmushi tana kallon fuskar shi ta ce, "Ka je, zan kawo maka." Kallon fuskar ta yayi, sai kuma a yangance kamar wani ajebota ya juya mata idanu irin ke kika sani ɗin nan. Ba ni da matsala da haka. Ya juya ya fita. Hajiya ta yi murmushi ta bi shi da kallo. Sai da ta ga ya fita ya rufe ƙofa sannan ta danna wayan nashi da sauri. Sai gashi kawai ta kawo haske don babu password a ciki. Dube dube da bincike bincike ta shiga yi don tabbatar da babu wata mace da ke kiran shi. Ganin babu, yawanci kiran nata ne a wayan, sai Nas da Wike da kuma sauran yaran shi. Dan ɗayar wayan na tare da Danne. Wani kalan murmushi ta ce, "Na sani ai. Ni kaɗai ce har abadan abadan." Ƙaramin tawul nashi da ke gefenta ta ɗauka tana murmushi ta kai saman fuskanta. Ƙamshi sosai yake ba na wasa ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da kwanciya kan gadon nashi. Ta rungume fulo na kan gadon da ke ƙamshin jikin shi sosai, tana feeling kamar shi ta rungume kafin can ta tashi tana tafiya a hankali tana murmushi. Ɓangaren kayan shi ta shiga, tawul da ya amfani da shi ta gani ya jefar akan kujera. Ɗauka ta yi tana murmushi ta bi ko ina da kallo tsatsaf don akwai mai gyara mai ɗaki na musamman. Fitowa ta riƙe da tawul ɗin ta wuce ban ɗakin nashi, ta buɗe ta shiga ko ina face face da shi. Wani classic laundry basket da ke wajen ta wuce ta je ta buɗe. Yawanci designers boxers nashi ne da singlets a wajen. Murmushi ta ta ɗaura tawul ɗin akan kafaɗarta. Ta sa hannu ta ciro boxers nashi ɗaya na original Tommy ta ɗauka. Bin boxers ɗin ta yi da kallo tana mammatsawa ko za ta ji ƙayau ƙayau. Murya ta ƙasa ta ce, "Idan bana nan baya ma jin sha'awa balle ma ya ɓata shirt nashi." Kafin a hankali ta kai boxers ɗin saman fuskanta. Ta matse daidai gaban wajen akan hancinta, cikin wata kasalalliyar murya ta ce, "Ya Allah, I love my baby, my Mahir." Komi nashi kamshi har boxers nashi. Murmushi ta yi ta janye boxers ɗin daga hancinta sannan ta sa hannunta ta kwashe duka boxers ɗin da singlet na wajen. Washing machine da ke ɓangare ɗaya na bayin ta wuce ta jefa komai ciki tana murmushi ta rufe ta ce, "Lazy boy kawai. Ga washing machine ga komai amma ba zai iya sawa a machine ba sai sa shirt nashi sun kai guda 300." Murmushi dai ta zazzaga omo sannan ta kunna ta wuce ta fita daga bayin dan zai gama wankin ya kuma busar da shi. Ta fito don zuwa ɗakin ta ta wanka ta canza kaya. Mahir ko yana buɗe ƙofa ya fito daga ɗakin shi, wani lafiyayyen ƙamshi ne da ke hancin shi da sai da ya tsaya ya kalli ko ina dan ya san ƙamshin abinci yake ji a gidan. Gidan da ba taɓa rawar abinci ba sai dai a siya. Wani kalan kuka cikin shi da ya sa da sauri ya kalli cikin shi. Shi wallahi sai yanzu ma ya tuna rabon shi da ya ci abincin kirki tun ranar da ya ci tuwon nan. Dan yatsa na fuska yayi ya sa baƙin gilas na sha idanu da ya masa bala'in kyau, ya fara tafiya a natse cike da isa. Dan da ke zaune a falo tare da Sinas ƙamshin shi kaɗai ya ji, da sauri ya miƙe tsaye yana kallon matattakala. A hankali yake sauka daga matattakala, wani irin kalar sanyi ya ji na shiga shi jikin shi da yasa ya fara yarda da cewa ba shi da lafiya ko kuma zai yi rashin lafiya ne. Dan wannan yanayin faɗuwar gaban, jin sanyi da tafiya kamar na tsutsa da yake ji a jikin shi alamu ne na ba shi da lafiya. Ƙara saukowa ya tsaya a daidai ƙarshen matattakalar bene, sosai ƙamshin abinci ke ratsa hancin shi da yasa cikin shi ya shiga lafiyayyen kuka kamar abin tsafi. A hankali ya juyo da kanshi ya kalli ƙofar kicin ɗinsu da ke wajejen dining ɗin. Kamar wani mayan ƙarfe na jan ƙafar shi, samun kanshi da fara tafiya yana fara hanyar kicin ɗin. Tsayawa ya a gaban kicin ɗin, ƙirjin shi na bugawa, haka nan ya ji abubuwa na tafiya a jikin shi kafin a hankali ya kai hannun Shi ya murza handle ɗin ƙofar ya buɗe. Yasmin ya gani tsaye a gaban wani ƙaton tukunya akan gas, hannunta riƙe da cokalin girki tana juya shinkafa. Ɗayan hannun nata kuma na kan fuskarta tana share hawayen da take tana kuka. Ɗayan burner ɗin kuma wani babban pan ne a kai da take soya kajin da ta tafasa. Hannayen shi biyu ya zuba a cikin aljihun wandon jikin shi yana kallon ta cike da mamaki. Wa ya fito da ita? Wa ya sa ta girki? Tana cikin juya shinkafar ƙamshin turaren da ta ji ɗazu da safe wani riƙe hancinta da ya sa cikin kuka ta hura hancinta ta shiga motsi da hancin kamar mai shinshina abu. Sai kuma da wani kalar sauri kamar wacce aka kira ta ta juyo ta kalli ƙofa. Haɗa ido da mutumin ɗazu ta yi duk da ya saka gilas sannan ya ƙara canza kaya ba na ɗazu ba ne. Faɗuwa sosai gabanta ya kaɗan ji ta yi ta kasa jure kallon, a hankali ta sauke kanta ƙasa, wasu hawaye na zubo mata ta kai bayan hannunta ta share. Babu alamun wasa ko raha akan fuskan shi ya ce, wa ya kai da har ya fito da ke? Kasa ɗago kanta ta yi balle ma ta yi magana, cikin tsawa ya ce, wa ya fito da ke? Ba ƙaramin firgita ta yi ba, da sauri ta ce, wata mata ce ta fito da ni. Ta yi magana tana ƙara mannewa jikin wajen, ta mamanta wuta ne da tukwane a bayanta. Bin fuskan ta yi da kallo sai a lokacin ya ga ƙululun goshin. Hakan yasa ya ɗaga ƙafa ya shigo kicin ɗin a wani kalar firgice ta sake matsawa jikin
wajen kamar dama abin da gas ɗin ke so kenan. Igiya hannun rigar ta ya kama da wuta ba ma ta lura ba, da wani kalar sauri Mayar ya ce, "You hand." Kallon hannunta ta yi ganin wuta ya kama hannun rigar ta ya sa ta wani kalan kwara uban ihu da sai da ya bi ko ina na gidan. Suna duk suka taso da gudu. Yana zuwa wurin bai yi wata wata ba, wani kalan kama hannun rigar nasa ya bai damu da wutan ba, sa hannun shi ya kama wutan hakan ya sa ta mutu. Dan kafin ya kai ta gaban tap ɗin kicin ɗin zai iya ƙona ta, sannan ya ja ta zuwa gaban tap ɗin ya buɗe tap ɗin da sauri. Ya tara hannunta yana jiƙa hannun rigar da ruwa sannan ya ɗage hannun rigar cike da ɗan damuwa da shi kanshi bai ma san yana nuna damuwa ba. Ya kalli fatar hannunta da ke sheƙi a hankali ya ce, ya ƙona ki a wani wajen? Ina ruwanka idan ma ta ƙone? Kamar daga sama suka ji muryar Hajiya, da wani kalan sauri Yasmin ta fuske hannunta ta koma bayan mai da sauri da ya ɗago ya kalli Hajiya. A ruɗe Yasmin da ke bayan shi suna goge hawaye, murya can ƙasa ce ta yadda daga ita sai mai za su iya jin magana ta ce, please kada ka bari ta dake ni. Please ka ji dan Allah, tsoronta nake ji sosai. Wani baƙin lukutun abu ne ya tsaya ma Hajiya a wuya ganin yadda yarinyar ta maƙale a bayansa kamar za ta shige jikinsa. Shi kuma Mahir ko matsawa bai yi ba balle gezau, kamar ma abu take gaya mai yana saurara. A kufula tana kallon ta ce, wallahi wallahi idan baki fito daga bayan shi ba kin je kin duba abin da ke wuta ba sai na kashe ki, na rantse da girman Allah. A wani kalan mugun kallon Mahir ya ma Hajiya cikin kakkausan murya ya ce, wa ya ce ki fito da ita daga inda na kulle ta? Cikin tsananin kishi da ya kasa ɓoyuwa a fuskan Hajiya ta ce, akan me ba za ta aikatu ba, ubanta na can yana gana ma direbobin mu azaba. A hankali mai da ke kallon ta ya ce, get out. Kallon kanta Hajiya ta yi ga sunas da Wike duk a wajen yana ce mata get out. Za ta ƙara magana ya daka mata wani kalan lafiyayyen tsawa da ita kanta Yasmin sai da ta firgita ta duka ƙasa ya ce, I say get out of this kitchen. Kallon mayar Hajiya ta yi sai kawai ta juya ta fita da sauri, su ma suna kamar munafukai. Juyawa suka yi suka fice daga kicin ɗin gani yadda Pablo ya ma Hajiya ihu kamar ƴar shi kuma ta yi biyayya. Ƙarasawa gaban gas ɗin yayi ya kashe komai sannan ya tsaya a wajen ya ɗan kalle ta yadda ta tsuguna a ƙasa tana kallon shi sai goge fuska take da bayan hannunta. Wani iri ya ji sai kuma ya ɗauke kai a kufule ya ce, come here. Ba musu ta zo ganin yadda kowa na gidan ke tsoron shi yake musu ihu, daga gani babban azzalumi ne. Har ta ƙaraso gaban shi ta ɗan tsaya nesa da shi kallon ta yake. Abincin ya kalla ya ce, an gama? Girgiza kai ta ba tare da ta kalle shi ba. Wani iri ya ja kan yasa ya ɗauke kai ya ce, me ya rage? Zan maida shi pep chicken ne. Agogon hannun shi ya kalla ya ce, yi sauri ki yi, yunwa nake ji. I hope ba rubbish kika dafa. Rubbish mai uban ƙamshi. Ya magana yana wucewa wajen kujerun da ke jere gaban island na kitchen ɗin ya zauna ya ce, make it be fast. Yana mai kai ta yi kamar yar bebi. Ta sa spoon ta tsamo kajin sannan ta shiga haɗa sauce ɗin bayan ta kunna gas. Tunda take aiki ko cire idanu na sakan ɗaya bai yi daga kanta ba. Kawai dai yana kallonta dan bai ma san dalilin da yasa yake mata kallon nan ba, kamar zai cinye ta da idanu. Bai taɓa jin ya ƙosa ya ci abinci ba sai nata, ba dan komai ba sai yadda cikinsa ke masifar kuka saboda yadda ƙamshin girkin ke neman hallaka shi. Cikin minti 4 ta gama tsaf ta kashe gas ta juyo ta kalle shi, haɗa idanu suka yi duk da akwai baƙin gilas a idanun shi amma ta san ita yake kallo. Sauke kanta ta yi ƙasa a hankali ta ce, na gama. Ɗan yatsa fuska yayi kafin a ingace kamar wanda aka duka ya ce, samun ki sa ma kanki. Sai da ya magana ya ɗan kalli bakin shi, to me ruwan shi da ta sa ma kanta ko kar ta sa ma kanta. Wani plate mai kyau ta ɗauka ta zuba mishi Chinese fried rice da ta dafa mai ƙwai a ciki, ta sa pepper chicken ɗin guda uku a kai sannan ta ɗaura a plate. Wajen fridge na kitchen ɗin ta je, cucumber da apple kaɗai ta gani a gidan. Hakan ta sa ta yi cucumber and pineapple drink juice. A kwaf kwaf nasu ta juye gaba ɗaya ta ciro yayi sanyi sannan ta ɗora a kan tire ɗin tare da sa cokali ta ɗauko tana tafiya a hankali sai kallon ta yake. Takowa ta gaban shi ta ajiye ba tare da ta kalli fuskan shi ba. Ko da abincin ba daɗi, he must give the credit na plating na abincin is so beautiful. Abincin look appealing ma a idanu. Ɗaukan tiren yayi ya ce, ki sa naki ki fito ki same ni a dining. Fitowa daga kicin ɗin yayi kallo ɗaya ma Hajiya da ke zaune a falo sai karkaɗa ƙafa take kamar wacce ta zare ta bi shi da kallo cike da mamaki ganin sa da tiren abinci. Dani ya wuce ya aje abincin ya ɗago kai yana kallon ƙofar kicin. Jin shiru ya sa ya miƙe tsaye. Gaban kicin ɗin ya ganta rakuɓe a gefen ƙofa riƙe da plate ta.
Zuba shinkafa kaɗan da nama ɗaya da cokali. Ta ɗaure ce, "Go and get water." Gyaɗa mai kai ta yi, ta juya ta ɗauko bottle water guda ɗaya. Juyawa ya ce, "Follow me." Fitowa ta kan takarsa kamar ka ce ci ta kwasa da gudu. Wani corridor ya bi da ita da ke kusa da study nasa ya buɗe, sannan ya juyo ya kalle ta. Kanta a ƙasa ta wuce ta shiga ciki. Ɗaki ne mai kyau, ga lafiyayyen gado. Shiga ya zara key bayan ƙofar zai wuce ya fita. Da sauri ta ce, "Hijabi na yana wajen sufuri da ka ɗauko mini." Wani kalan juyowa ya kalle ta tare da sa hannu ya zara baƙin gilas ɗin idon shi ya zuba mata idon shi. Da sauri ta sauke kan da ƙasa. Cikin shegen murya ya ce, "Aike na kike?" Girgiza masa kai ta yi a hankali kamar wata marainiya. Haka nan kawai ya ji yadda ta yi ya so samu rai. Mai da gilas nashi ya yi a ido kamar ba zai yi magana ba, sai can ya ce, "Sister naki sun tafi gida da hijabin." Da wani kalar sauri ta zaro masa manyan idanu ta ce, "Gidanmu?" Faduwa gaban shi yayi ganin idanunta da har wani walƙiyar haske suka yi saboda ƙwallon cikin su. Samun kanshi ya da sassauta murya ya ce, "Eh." Da sauri ta ce, "Daman baka kashe su ba da gaske?" A hankali ya sake cewa, "Eh." Wani kalan murmushi ta saki da ajiyar zuciya da sai da ya ji ƙirjin shi ya buga dum. Da sauri ya juya zai fita, kamar daga sama ta ce, "Ni me yasa baka sa a maida ni gida tare da su ba?" Wucewa ya fita daga ɗakin, ya jawo ƙofar zai rufe, sai kuma ya buɗe kaɗan ya leƙo da kanshi ya kalle ta. A hankali ya ce, "Saboda babanki na da taurin kai." Ya jawo ƙofar ya bugo. Hararen ƙofar ta yi ta ce, "Kai ne mai taurin kai ba babana ba. Ga kanan kamar boss ɗin fim. Babana kuma shine actor, kuma shine zai ci nasara." Karab duka maganganun a kunnen shi. Jim yayi, sai can ya saki gajeren murmushi. Yarinyar nan magana ne a bakin ta kut. Idan ka kalli fuskar ta kamar ba za ka sa mata hannu a baki ta ciza ba. Buɗe ƙofar yayi, sai da ya sake leƙowa, sai da ta firgita a tsorata ta kalle shi. Hannu ya kai ya ɗan sauke glass ɗin idon shi kaɗan zuwa ƙasa ba tare da ya cire su ba, ya kalle ta. Da sauri ta ɗauke kai ganin ƙwayar idon shi. A natse ya ce, "In this game, Pablo the boss will always win against actor baban naki." Ya jawo ƙofar ya buga, ya sa key, ya jefa key a aljihu, ya wuce ya dawo falo. Ko kallon Hajiya bai ba da ke bin shi da idanu, ya wuce dining, zama ya ɗauki spoon ya ɗebi abincin zai kai baki. Abawa tasowa ta kamar an je wata ta taho dining ɗin ta tsaya masa a kai ta ce, "Yanzu abincin ƙaramar yarinya nan zaka ci?" Eh. Tashi na sai ya taho da sauri ya wuce kicin. Wike da Dan biye da shi don abincin ya shiga idanunsu. Su ma wallahi kamshi kamar zai kashe su. A hankali ya buɗe bakin shi ya kai abincin bakin shi. Wani kalan lamshe idanu ya yana ji kamar zai shiɗe saboda daɗi. Kunnen shi ya ji sun yi ƙaiƙayi, da sauri ya girgiza kanshi. Cikin fushi Hajiya ta ce, "Ni kama ihu a gaban kowa saboda yarinyar cin Pablo? Eh, ina maka magana kai banza da ni." Shi wallahi ma zai iya rantsewa bai ma ji abin da take cewa ba, abinci kawai yake ci, ba ƙaramin daɗi abincin ya mai ba. Jug ɗin na juice ɗin ya ɗaga ya tsaya ya kai bakin shi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ji ya kamar zai zare saboda daɗi. Kamar ba mutum yayi girkin ba sai ka ce wani mashin. Juice ɗin ji ya kamar yana bin duk wasu gaɓoɓi na jikin shi, yana sanya su su sanyi sosai. Duk da babu suga sai na cire zaƙin apple. Juyawa Hajiya ta yi fuhu ta wuce sama rai a ɓace. Ta sai cinye abinci da kazan, yana mamakin wai yarinyar ƙarama ita ce ta girka wannan abincin. Yana jin yadda suna suke santi, har da muryar Dan yake ji suna dariya suna yaban Yasmin. Kamar daga sama sai ga Hajiya ta shiga sakowa daga sama. Tawowa dining ɗin da yake zaune ta riƙe da wayanta a hannu. Ƙaraso gaban shi. Wayanta ta miƙa mai ta ce, "Ga head driver ya mini saƙo ta wani strange number, an sake su, ya ce yana ta kiran number na baya shiga. Ka san Nas ya canza layi." Karɓan wayan nata ya duba saƙon, ya je wayan a nan dining, ya miƙe zai wuce. Da sauri ta ce, "Yaushe zaka sa su Wike su je su dropping nata tunda babanta ya saki drivers namu?" Matattakala ya fara hawa ya ce, "Not yet, I'm keeping her here for now." Wani kalan faɗuwa gaban Hajiya yayi, da sauri ta kalle shi, sai kuma ta bi shi a baya da sauri. Yana shiga ɗakin shi tana biyo shi tare da mai da ƙofar ta rufe. Hakan yasa ya juyo ya kalle ta. Ya zara glass na idon shi ya ajiye a kan kujera. Da sauri ta ƙarasa wajen da yake ta ce, "Pablo, me yasa zaka ajiye ta bayan dad ɗinka da babanta ya saki kayanka ka saki nashi? Me yasa kuma zaka ajiye ta?" Cike da rashin mutunci ya ce, "Ganin dama." Waje ya samu kan kujera ya zauna, ya ɗauki system nashi ya buɗe dan ya riga ya missing meeting da zai je anjima by 9. Zai tafi club, gwara ya wasu ayyukan yanzu a gida. Kishi rufewa Hajiya idanu suka yi. Cike da ɗaga murya ta ce, "Akan me zaka ajiye mana wata mace a gidan nan bayan ni? Ka san halin ire-iren ƙananan yaran talakawa irin wannan yarinyar kuwa? Na san in her entire life bata taɓa ganin gida mai kyau irin wannan ba. Same with you, bata taɓa ganin namiji mai kyau da aji da tsawo ga jiki mai kyau ga lip pink irin naka ba. Tana wani koke-koken banza, tana maka shagwaɓa, tana wani ɓoyewa a bayanka. Ni ne za ta zo har gidana ta gwada mini bariki? Gaskiya ba za ta zauna ba. Ba zan bari wata mace ta zo gidan nan ba wallahi mai ban san kowa ya raɓe ka. Ban yarda da yarinyar nan ba. Gashi na yaushe ta zo gidan nan? Just jiya ne ko shekaran jiya? Gashi har ta mai da kai so soft. Ban taɓa ganin ka in mood I saw today ba. Kai ne har wani tausayin yarinyar nan kake ji, ga damuwa kan fuskar ka ƙarar saboda wuta ya kama a hannun rigar ta kaje kama wanke mata. Kuma na ga tausayinta akan idanunka."
Ɗago kan shi ya zuba mata mugayen idonsa ya ce, "What do you mean by all these maganganun nan?" Rage murya ta yi kamar wacce ta zare tare da cleaning a hankali a ƙasa a gaban shi. Hannunta ta kai ta kamo hannun shi ta kai sama ƙirjinta ta ce, "Pablo, ka yarda da ni. Na san waye kai, ka san wace ce ni. No matter how big or small she is, za su ɓata min kai. Na san ba son yarinyar kake ba ko wani abu ba, just 2 days da zama da kai da ta yi, I'm seeing some action and reaction daga gare ka ban san da su ba." Ɗan gajeren tsaki yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "Why are you so insecure?" Girgiza kai ta ce, "I'm scared of losing you. Baby, I love you a lot, Mahir. Ina son ka, ina son ka sama da yadda nake son rayuwana. Ko murmushi na ga kana ma wata ji nake kamar rayuwana ya zo ƙarshe. Ina son ka sama da komai da kuma kowa na duniya. I love you. Tun kana ɗan yaro ɗan shekara 8, Mahir. I love you, I love you, Mahir. I love you, I love you. Dan girman Allah kada ka so wata, ka rufa min asiri, baby. Idan ka so wata zan iya zarewa, please ka rufa min asiri." Fuske hannun shi ya daga hannun ta rai a ɓace, "You are just saying trash, Maryam." Kamar za ta haukace tasowa ta yi ta zauna a bayan shi ta wani kalar rungume shi sosai ta shiga kissing ɗin shi ko ina a jikin shi, ta fashe da kuka sosai tana magana ƙasa ƙasa ce, "Ka daina fushi da ni, ka yi haƙuri please." A hankali ya je laptop na hannun shi kamar jira take, tasowa ta yi da sauri ta hau kan shi ta kai hannu baya ta zara zip ɗin riganta. Mai na wani kalan kallon ta kawai da idanu, cire rigan ta yi tayar zara hannun shi yayi ajiye a ƙasa, hakan ya sa hannun ta rawa yake ta shiga cirewa ƙara kwantawa a jikin shi, ta matse ƙirjin shi akan nashi ta fashe da kuka a hankali. Ta ɓata mai rai ya ƙi sakinta, hakan ya sa ta fara ihu sosai duk dauriyanta tana kuka. Tuni suna sun fita bayan gama cin abincin. Wasu yaran Wike guda biyu ne ke gaban ɗakin Yasmin, su kuma ba ruwansu. Sai wuraren ƙarfe 10 na dare ya barta, shi ma dan ya ga ta sume ne ya ja gajeren tsaki ya wuce bayi. Wanka ya fito ya shirya a gurguje zuwa suite dan zai yi baƙi. Fitowa ya ko kallon gadon bai yi ba ya wuce ya sauko, har ya wuce zai fita daga falo sai ya dawo baya. Hanyar ɗakin Yasmin ya yi, gaida shi yaran suka yi, ya ciro key ya buɗe ɗakin a hankali ya shiga. Kwance ganta akan tiles na ɗakin tana bacci a takure, wuyanta ya lanƙwashe ga busasshen hawaye akan. Me yasa yake tausayin yarinyar nan? Yarinyar da ubanta ya taɓa shi? Tsaki ya ja ya juya ya wuce ya fita, ya sa key ya kawo falo zai sake fita ya ji ya kasa dawowa yayi. Su kansu yaran sun ma ɗauka wani abu ne. Buɗe ƙofar ya shiga, daga nan bakin ƙofar ya buga ƙofar ya ce, "Ke." A firgice ta buɗe idanu, hararar ta ya ce, "Hau kan gado." Yana mai kai tai a hankali tashi ta hau kan gadon ta takure waje ɗaya kamar marainiya tana kallon shi. Wani iri ya ji da yasa ya juya da sauri ya rufo mata ƙofa. Shin Hajiya za ta bar Yasmin ta zauna a gidan? Mali raguwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance.